Dodon Jatau, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alisa sabansa da ma waɗanda suka bi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin kiyama. Littafin Dodon Jatau littafi na shida. Yayin da littafi na biyar muka dakata daidai inda har ƙasa ya duka ya gaishe shi, sannan Jatau ya ce, kwana biyu ka ɓuya abokina, shine na ce bari in zo in biyo ka, kaga sai ne biyo ko. Ai ko jiya na je gidanka, sai dai ƙofar gidan ba ta wutuwa saboda ruwa ne kwance malale a kwance, kai ka ce ma wani katon kogi ne. Kai ma kuma ban san yadda aka yi ka fito ba. Eh, ka san ruwan da aka yi shekaran jiya ne da yawa. To a tunanina shine yayi yawa har yayi wannan kwanciya, na fidda wata ƙofar ta baya ne ma na fito. Jatau ya bashi amsa. Dama wata magana ce nake tafe da ita Mati, ban san ko kana ra'ayi ba. To, a gurin muka dakata. Ko? Shikenan mu wuce kawai kai tsaye. To, ina sauraren ka abokina, Mati ya faɗa yana kallon Jatau. Haka na ce wai tunda dai ga damuna ta shigo sosai, me zai hana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu fara aikin noma? Ni ina da gonar ma, sai ka kawo abin da yake gare ka mu haɗa mu yi duk abin da ya dace. Kamar ka san abin da ke raina kenan kuwa. To yanzu dai ina son zan je gidan yaya na Allah. Zan nufe shi da maganar sai ya bani kuɗi ko da ba sa da yawa. Kai sai karanta min cikon ko? To babu damuwa Mati. Kawai ka kawo wanda ka samu ɗin, babu damuwa, ni zan cika maka sauran kyauta. Sai mu yi aikin nomar. Jatau ya faɗa kamar da gaske mutumin kirki ne. Ko da yake Hausawa sun ce munafukinka tabarmarka, wannan haka yake kam. Da wannan magana suka rabu, Mati cike da murna, Jatau ɗin ma cike da murna saboda wani tsari ne ya yi wanda kanshi kawai ya bar masani. Kai tsaye gidan yayi, gidan yana Allah yayi, Mati ya nufa. Ya fara faɗa mishi matsalar shi. Shiru yana Allah yayi kafin ya ce, ni kan Mati dama akwai magana da nake son mu yi da kai game da wannan mugun abokin naka Jatau. Daga kai Mati yayi cike da jin haushin magana da yayin shi yayi, ya ce mishi, ban gane ba yaya. Jatau abokina fa mutumin kirki ne kuma yana ƙaunata, ba mugu ba ne ba fa. Ba za ka gane ba kuwa. Wato Mati, an daɗe ana yin ruwa ƙasa na shanyewa. Ka ajiye hankalinka akan maganar da zan maka. To yaya, ina sauraren ka. Amma don Allah ba na son ka zama mai ɗaukar zuga. Idan ma wasu mugaye ne suka kawo maka wata zuga game da shi, to wallahi ƙarya ne. Jatau mai ƙaunata ne, yana son ganin farin ciki na a koda yaushe kuma yana son kaf iyalaina. Ka sani Mati, wannan Jatau ɗin da kamiyar a mai son ka. Ka sani Mati, wannan Jatau ɗin da kamiyar mai son ka, ko ma in ce mai ƙaunar ka, san ba mai ƙaunar ka ba ne. Ba shi da buri a rayuwar shi da ya wuce ya ga ka ci baya ko da yaushe. Ka kula da kyau kuma ka yi tunani, shin kai kaɗai ne mutum a duk garin nan? Me yasa yake na cewa dole sai dai da kai zai sana'a? Me yasa a kowace sana'a kai kake faɗuwa shi kuma yake samun riba? Wannan ma fa babban abun dubawa ne Mati. Ya kamata ka yi wa kanka karatun ta natsu, ka ajiye hankalinka wuri ɗaya. Kai ba za ka iya yin sana'a da kanka ba, dole sai ka haɗa da shi. Wannan san ba tunani ba ne, kuma ni ba wai ba na son baka kuɗi ba ne. Wallahi idan yanzu ka ce min za ka yi sana'a kai kaɗai, to ni mai baka koda nawa kake so. Amma fa in dai kai da Jatau za ka yi, to ko sisi na ba zan yi asara ba, dan na san ba ribar su za ka ci ba, sai ma rashi da za ka samu masu yawa. Don haka ina shawartar ka da ka ajiye maganar ka Jatau, ka ajiye maganar Jatau, ka zo mu yi sana'ar mu ta gadon mu tun iyaye da kakanni. Shiru Mati ji ina ma yana da halin make yayan nashi da ya make shi. Yana jin haushi ya je ya ambaci wani abu na aibun Jatau. Shi ganin shi ba shi da babban masoyi sama da Jatau. Yaya, ku ne fa ba ku gane ba, Jatau mutumin kirki ne kuma yana ƙaunata. Dan Allah ka daina aibata shi, ka daina aibata shi yaya. Mati kenan, ni dai ina shawartar ka da ka daina saka Jatau a harkokinka. Ka gwada yin wata sana'ar ba tare da shi ba, ina mai tabbatar maka da zaka ga ribar abun. To shikenan yaya, na amince zan bi babu shi ɗin. Amma idan na yi kaga wannan ɗin ma na yi asarar shi, ai zaka daina zargin Jatau abokina ko?
Eh, zan daina Mati. Ka je ka dawo an jima zan baka kuɗi. Sai ma mu je kasuwa ka zaɓi duk abin da kake so ka yi sana'ar da shi. To na gode yaya. Bari in tashi in wuce, Mati ya faɗa bayan ya tashi tsaye. Ka gaishe min da su Kande. Iya na Allah ya faɗa don shi bai san Kande ba ta nan ba. Shiru Mati ya kafin ya ce, wace ce kuma Kande yaya? Ko dai ka manta Larai kake son faɗi ko? Kamar wace ce, kamar ya wace ce Kande? Kai da ‘yarka ka ce wai wace ce? Kande da ‘yar autarka ita nake nufi. Mati ya yi ƙoƙarin tuna wace ce ya kasa. Hakan ya ce, gaskiya ni kam ban san wata Kande ba. Kanden da gare mu ta mutu tun shekarun baya. Cike da tashin hankali yana Allah ya ce, kai Mati, kar fa ka raina min hankali kaji. Yaushe Kande ta mutu? Kai, ko dai baka da lafiya ne wai? Lafiya ta kalau yaya, kai ne dai ka manta da Kande ta mutu kusan shekaru 3 kenan da suka wuce. Shi kam yana Allah ɗaukar abun yake kamar wasa. Ganin Mati da gaske yake yasa hankalinsa ya ƙara tashi. Lallai akwai matsala. Ka je ka gida ba sai ka dawo ba, an jima ɗin ni zan zo gidan naka da kaina. Sai in ga gidan. Kaga idan zaulaya ta kake zan gani. Tashi Mati yayi cike da mamaki ya bar gidan. Sau biyu kenan hakan tana faruwa. Dama silar abun ya kashe dama silar abun da ya kashe kakar matar shi Larai kenan, wato Baba Haja. Tun da ta nemi sanin inda Kande take suka nusar da su, ba su san wata Kande ba. Daga ƙarshe Larai ta ce ai Kande ta daɗe da mutuwa, shine dalilin da yasa ita ma ta mutu. Gashi kuma yanzu ma yana Allah ya sake mishi maganar Kande. Shi kam ya shiga duhu, shi bai san ko wace ce haka ba. Ko a sauran dangin shi, shi dai ya san bai taɓa yin wata ƴar uwa mai suna Kande ba, amma kuma su suna yawan kawo mishi zancenta. To yaya dai? Da wannan tunanin ya tafi gida, kan sha ɗaure ya labarta wa Larai duk yadda suka yi da yayan nashin. Ita kanta ta so ta faɗa mishi kar ya saka Jatau a wannan sana'ar da zai yi. Sanin halin mijinta akan yadda ya ɗauki Jatau da muhimmanci a rayuwar shi ya hana ta faɗa mishi hakan, don ta san komai zai iya yi mata saboda Jatau mai sa'a. Bai haɗa shi da komai ba saboda a tabo Jatau ya gummaci a taɓo marigayi baban shi da daɗewa da rasuwa. Sannan kuma ita ma ta yi mamakin maganar Kande da ba ta labari. Lallai akwai magana mai girma wanda su ba su sani ba, amma ta ɗauki alkawarin za ta dage da addu'a game da wannan magana ta Kande. Idan akwai wata ɓoyayyar magana ce wacce ita bata sani ba game da mai wannan sunan, to tana fatan Allah ya bayyana mata da gaskiya. Malam, ni ina ganin kamar shawara mai kyau ce yana Allah ya baka. Ka daure ka yi sana'ar kai kaɗai. A wannan lokacin sai ka jarabta taka sa'ar. Jatau yana da sa'a sosai, ko da a ce ma babu abun da ya maka ta yiwu daga Allah ne, amma ina shawartar ka akan ka bi shawarar shi, zaka tsinci ribar ta a gaba. A fusace mace miƙe, kar ki faɗa wa abokina magana marasa daɗi mana Larai. Shi ma fa yana Allah abun da ya sa ni shiru da yana aibata min abokina Jatau kawai dan bana da yadda zan yi da shi ne. Amma fa magana ta gaskiya bana son ana kamin wani kushe shi. Komai zan iya yin mutum idan yana faɗin magana akan abokina Jatau. Ya ƙarisa maganar cike da fushi. Larai bata kuma faɗin komai ba, kawai ta ci gaba da abin da take tare da ƙudurar riƙe addu'a a ranta. Musamman akan yadda mijin nata baya son aibun Jatau, duk da munanan halayyarsa wanda sai a yanzu suke bayyanawa ƙarara. Zaune take yi ta yi tagumi, hankalinta in yayi dubu to ya tashi. Tunaninta ɗaya fa, kar a je wani abu ya samu mutum mutuminta. Tun daga shi tun ɗazu take zaman jiran dawowarsa, amma shiru har yanzu babu shi babu labarin shi. Mijina, ina jin tsoro kar wannan makirar yarinya ta sake yi mishi abun da ta yi wa babban ɗan mu fa. Ta faɗa cike da fargaba tana kallon mijinta da shi ma ɗin ita yake kallo. Baki ɗaya na rasa abun da zan yi, na rasa me zan yi wa yarinyar nan in huce da abubuwan da ta yi min. Ta fara fin ƙarfi na gaba ɗaya. Cike da jarumta Dodo ya ce, ki daina wannan maganar matata, ba na son ki ƙara, ba na son ki karaya da irin waɗannan maganganu naki. Ina son ki ɗauka a ranki cewa yanzu za mu fara yaƙi da ita, a baya ba komai muka yi ba. A yanzu ne za mu fara aiki, kar ki ga wai don ta halaka miki abubuwa guda biyu, wai za ta iya karawa da mu ne, a'a ba za ta iya ba, mun fi ƙarfinta, mun fi ƙarfin wanda ya fita mata. Don haka ki kwantar da hankalinki, bari in dubo mana abun da ta mishi.
Wani tsafi ya rinƙa yi yana faɗin wasu kalamai da shi kaɗai ya san ma'anarsu. Duk kalma ɗaya da zai faɗi sai bakin shi yayi wani irin baƙin kumfa mai cike da ƙyama. Tofar da kumfan yake cikin wani kwano na kayan tsafin shi. Da mamaki sai ga kumfar tana dukulewa wuri ɗaya. A hankali kuma ta rinƙa narkewa har sai da ta zama tamkar ruwa mai. Buɗe tafin hannun shi zara-zaran yatsun shi suka mimmiƙe. Mugayen akaifun shi suka ƙara firfitowa ya baje su a jikin kwano. Cikin lokaci kaɗan sai ga duk abin da ya faru a daren jiya na ɗakin su ana suna gani. Har yanzu abun ya rinƙa narkewa yana zama tsutsotsi duk sai da suka gani. Gaba ɗaya abun da ya faru a ɗakin da zama tsutsan da wancan mutum mutumi nasu ya yi da zama komai da roƙon da ya ta yi. Matuƙar tashin hankali to sun shige shi a wannan lokacin, hakan ya sa ya yi saurin malalar da ruwan ƙasa cike da takaici. Lallai wannan yarinya ta yi ƙoƙari, ta zama abun a yaba mata saboda ko ba komai ta yi namijin ƙoƙarin karawa da mu. Amma fa ki sani yarinya, mun fi ƙarfin ki. Idan kuma abun da kika ɗaukar wa kanki kenan to mu zuba da ni da ke. Duk yinin ranar sa su ba su ga Jatau ba. Ga wata irin yunwa da suke ji gashi kuma har yanzu ba a kawo wa Gaje ba daga gidansu, saboda abincin da Jatau ya ajiye musu ya ce su rinka dafawa, sun ɗaukar wa kansu alƙawarin cewa ko da a ce yunwa za ta kashe su sai dai ta kashe su akan su ci abincin haram, wato na jinin mutane. Cike da kasala Hasu ta ce wallahi wallahi alhaki ba zai taɓa ƙyale Jatau ba. Ko barin mu da yunwa da yake ma kaɗai babban zunubi ne, barin munanan halayyansa. Ta ƙarisa magana tana kallon Gaje da Barira. Hafsatu kenan. Ke kin san wannan, ke kika san wannan ai. Shi kam ina ya san su? Ko kin manta cewa jahili ne bai san komai game da addini ba? Gaje ta tambaye ta. Ki tuna mata kam, dan da alama ta manta. Me Jatau ya sani? Shi ya ma san wata kalma wai zunubi ne, bari ma ya san illar yinta. Barira ta faɗa bayan ta yi muhimmar hammar yunwa wadda take ba ita ce ta farko ba, dan zaman su hammar da ta yi ta yunwa ta kai 18. A cikin rumbu kuwa Jatau ne ya shiga bayan ya gaishe da dodon shi, ko amsa mishi gaisuwar bai ce Jatau akwai babbar matsala fa. Ka san da cewa ta kashe mana abun da matata ta haɗa a daren jiya? Jatau bai yi mamaki ba saboda sanin halin Hasu da yi. Ni dama ba na son yi muku musu ne jiya da na ji kun ce wai babu abun da za ta yi masa. Amma fa yadda na san halinta dama dole sai ta yi mishi wani abu. Idan ma bata kashe shi ba dole akwai abun da za ta mishi wanda zai illata ta. Har yanzu dai shiru matar dodo bata ce komai ba sai huci kawai take tamkar wata kumurciyar macijiya. Ni na san yadda zan musu a cikin wannan daren, zan kamo su in kawo su har nan ciki, sai yadda muka ga damar yi da su, sai in ga sauran tsiya irin tata, saboda in dai ta riga da ta shiga nan ciki to fa babu sauran wani abu da za ta iya yi. Ki komai matata, ke jaruma ce kuma na san da wannan. Ina son ki zo min da su a wulaƙance a cikin daren yau. Tabbas idan hakan ta kasance zan ƙara jinjina miki kuma zan baki sarautar masarautar mu. Shiru Jatau bai ce komai ba, amma fa ya san ko yanzu ba lallai idan akwai wani abun da za su iya yi masu su ba. Ya dai yadda cewa za su iya wahalar da ita, amma fa bai yarda cewa za su iya kamo ta su kai ta cikin rumbu ba. Da haka Jatau ya fita daga rumbun, kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Hankalin shi tamkar baya tare da shi, kawai gani yake asirin su zai gama tonuwa, don haka dole zai fita a cikin daren nan ya samo wa dodo da matar shi jini ko don su ƙara samun ƙarfin yi mishi aikin da yake so. Wato a kashe mishi matan shi su duka ukun, don yanzu ya gaji da su, don ya san matuƙar ba a kashe su ba to fa tabbas asirin sa ya kusa tonuwa a gari. Kuma da zarar magana ta fita waje to duk wani tsafin shi zai ƙare, saboda tun kafin baban shi ya mutu ya tabbatar mishi da cewa duk ranar da maganar dodo ta fita waje to fa dole asirin su zai tono, kuma dodon shi zai iya wulaƙanta, shi ma ɗin kuma zai iya wulaƙanta sosai, abin da baya fata kenan kuma. Fita yayi waje kuwa, yana fita ya ci karo da Amadu ɗan abokin shi Sani, tafe yake yana wasa da dokin kara. Carab Jatau ya kama shi ya damƙe, bai jira komai ba kawai ya shiga cikin gida da shi. A gaban gado ya kai shi cike da murna kuwa suka shanye jinin shi lokaci guda, don ɗan dokin karar shi Jatau ya jifa da shi ta bayan gida. Bai koyi tunanin kar asirin shi ya tonu ta hanyar dokin karar ba da ya jefar ɗin. Wannan kenan. Kwance suke su biyu sai Hassu daga gefen su riƙe da Ƙur'ani mai girma tana karantawa.
Gaje da Barira kuwa sun yi nisa a cikin baccinsu. A hankali ta rinka jin wata irin ƙara kwas kwas kamar doki na tafiya. Tun tana jin abun a hankali har ya rinka ƙaruwa da ƙarfi sosai. Jin abun take tamkar a mafarki, baki ɗaya hankalinta ya tashi. Tun tana jin ƙarar daga waje kuma yanzu ta koma kamar a rufin kwanon ɗakinta ne ake yin tafiyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah aliyal azim. Kawai ta iya furtawa. Kai dai yau ma wani abun suka sake aiko mana. A hankali ta rufe Alkur'ani mai girma ta ajiye shi a gefenta. Tasbahar hannunta ta cire ta ajiye a kusa da dardumar sallarta. Cike da natsuwa ta rinka bubbuga Gaje sai da ta sha wahala kafin Gaje ta tashi daga bacci. Bayan ta tabbatar da ta tashi ta koma ga Barira, ita ma ta wahala kafin ta farkar da ita daga bacci. Wannan ƙaran ta kunce kunnuwansa suka fara jiyo musu, don haka suka fegigi daga magagin bacci da suke yi. Take gabansu ya hau dukan 3 3 9 9 7 7. Hawaye suka fara kwaranya daga idanuwansu, lallai suna cikin tashin hankali 100 bisa 1000, saboda wannan ƙarar da suke ji tamkar saukar aradu suke jinta. Gashi duk taku ɗaya da za a yi sai sun ji ƙirjinsu ya yi wani mummunar faɗuwa, kuma ya yi nauyi sosai kamar an ɗora wani abu mai nauyi a bisa ƙirjin. Ba kuka na tashe ku yi ba, Hasu ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Addu'a za mu yi ko Allah zai kare mu kamar yadda ya kare mu a daren jiya. Hasu, ta yaya kike tunanin zan iya yin addu'a a wannan halin da nake ciki? Gaje ta yi magana tare da fasa kuka da ƙarfi. Yaya, dan Allah ki daina wannan maganar. Ita addu'a ai babu wani lokacin da ba a yin ta. Dan Allah ku daure mu roki Allah. Kun ji dai yadda wannan ƙara take ƙara yawaita, saboda haka yanzu ba lokacin yin kowace magana ba ce. Hasso ta faɗa ita kanta tsoron take ji, amma ta dake ta nunar musu da addu'a ita ce fiye da duk wani tsoro da za su ji. Kafin ta koma bisa dardumar ta suka rinka jin ana jujjuya ɗakin baki ɗayan shi kamar ginin zai zube, sai a tallafe shi a mayar da shi saman ya zama ƙasa, ƙasa kuma ya zama sama. Wani irin iska mai ƙarfi ya firgice rumfan ɗakin gaba ɗaya aka jefar waje, ya zamanto babu komai a saman, suna hangen sama ma. Hankalinsu ya ƙara tashi sosai, hakan ya sa su Hasu ta rinka neman ƙur'aninta duk da yake har fitilar ƙwan da ke ɗakin sai da iska ya kashe ta. A cikin duhun ta rinka laluban shi amma bata same shi ba. Sosai hankalinta ya ƙara tashi, cike da kuka ta rinka karanto Ayatul Kursi idan ta rufe tam. Ba ta son ganin abin da zai tayar mata da hankali har ya sa ta tsaya da karatun nata. Baki ɗaya ɗakin aka ɗauka da hannu. Matse su aka yi da hannu ɗaya tamkar wanda ake matse yakuwa. Da ƙarfi kuma aka sake su aka jifa da su wuri ɗaya. Har yanzu bata daina karatun Ayatul Kursi ba. Sai da ta karanta ƙafa bakwai sannan ta ci gaba da karanta Suratul Yasin cike da daddaɗan ƙira'a ta tana yi tana shekar kuka. Cike da takaici dodanniya ta saki ihu da ƙarfi sannan ta koma daidai halittar ta ta tafi jikin rumbu ta tsaya tana huci. A hankali suka rinka jin komai yana komawa daidai, hakan ya sa Aso ta ɗan dakata da karatun ganin har hasken fitilar ya dawo. Komai ya yi tsaftsaf kamar babu abun da ya taɓa faruwa a wurin. Daga can gefe ta hango Ƙur'anin ta babu abun da ya same shi, wurin ya yi daidai da shi kamar dama can ta ajiye shi. Dan murmushin wahala ta yi ta ce alƙawarin Allah baya taɓa tashi. Ya yi alƙawarin zai kare littafin shi mai tsarki a kowane hali. Gashi kuwa duk wannan tashin hankalin da aka muka da suke kanmu a ciki, Ƙur'ani lafiya lau yake. Lallai kan wannan iko ne na Allah. A hankali dodanniya ta fahimci su ta dakata da karatunta har ta yi niyyar komawa cikin rumbun, kuma ta tuna da alƙawarin ta ɗaukar wa kanta na cewa lallai lallai sai ta kawo su Hasu a cikin wannan daren. Hakan ya sa ta yi kukan kura ta koma cikin ɗakin Hasu. Hasu ko bata ko canza halitta ba, a ainihin tata halittar ta je. Wato ita dodanniya da ƙarfin gaske ta faɗo cikin ɗakin, jibgegiyar mace ce saboda idan za ta miƙe to tsayin ɗakin ya mata kaɗan, sai dai kuma siririya ce ba kamar dodo ba. Cike da tsoro su Gaje suka farga daga baccin wahalar da ya ɗauke su. Cin karo da suka yi da dodanniya ya sa suka ƙara dukurewa gaba ɗaya guri ɗaya kamar wasu wanda aka tura. Sai kuka da ƙarfi ɗaya da ya kubce musu. Hankalinsu ya ƙara tashi matuƙa, yau kam sun cire ran samun nasara saboda tunda ake kawo musu hari ba su taɓa haɗuwa da mai tsanani irin wannan ba, saboda yau da siffar ta zo musu. Sosai gaban Hasu ya rinka faɗuwa, hakan ya sa ta rinka yaren Fulatanci tana kuka sosai. Kur'ani rungume a ƙirjinta, idan ta a rufe take yin magana. Babba kawai take ambato idan ta faɗi kalma ɗaya ta Fulatanci. Bayan ta gama yaren ne ta ci gaba da karatu da ƙarfi sosai yadda har wanda yake waje gidan ma ba zai iya kai har wanda yake wajen gidan zai iya ji. Tun daga cikin rumbun dodo yake jiyo karatun Hasu, haka yasa ya tsafe mai ƙarfi ya kira sunan dodon ne, hakan ta dawo cikin rumbun. Cike da azaba ta samu da ƙyar ta yi tsafi ta bar ɗakin. Sai cikin rumbu ta ɓullo ɓut. Hankalin shi a tashe ce, haba matata, kina so su kashe ki ne? Ko ni da nake nan ban tsira ba, ji yadda aka jijjimin rauni, to ina ga ke da kike tare da su tabbas inda baki dawo ba lallai da yau babu ke ba rayuwa, zan iya rasa ki matata. Wani irin kuka mai haɗe da kururuwa ta fasa, yanzu shikenan ban cika alƙawari na ba, ban cika wa kaina alƙawarin da na ce yau cikin daren nan zan kawo su cikin rumbu ba. Ta sake yin kururuwa wanda shi kanshi dodo sai da ya tsorata. Kar ki ji komai matata, na san kin yi bakin ƙoƙarin ki, na gani kin cika wannan alƙawarin, amma ki bari ba yau ba. Yau kam in har kika koma ba lallai ba ne ki dawo. Yana gama maganar ya rinka bubbuga bayanta a hankali, har yanzu ba ta yi shiru ba. Ɓangaren can, babba ka taimake ni, ka taimake ni, ina cikin wani hali, ina cikin tsananin buƙatar taimako, yana neman ya kashe ni, matsafi ne babba, idan har baka zo ba komai zai iya yi mini. Na yi bakin ƙoƙarina amma abun yana neman ya gagare ni. Idan suna yi ina yin nasara, na san akwai ranar da su ne za su yi nasara ba ni ba. Dan Allah ka zo gare ni babbana, in har ba so kake ka rasa ni ba. Figigi ya tashi daga bacci yana kalle-kalle, tabbas wannan ba mafarki ba ne yake yi, tamkar a zahiri ne. Yar lelensa ta zo masa tana kuka sosai, tana da tsananin buƙatar taimakon shi. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, duk sanyin da aka yi amma shi gumi yake. Hakan yasa ya sake saka tafin hannun shi ya share gumin da yake to mishi bisa goshinsa. Tabbas wannan gaskiya ne, ba mafarki ba ne, ya sake maimaitawa a ran shi. A haka gari ya waye bai ko rintsa ba, ido kumbure su gogo suka gan shi. Bayan ta gaishe shi ta ce, ni kan malam me ya same ka ne? Na farka tsakiyar dare na ganka zaune ka yi tagumi, kuma gashi yanzu idon ka ya kumbura, alamar baka yi bacci ba kenan. In ce dai ko lafiya? Har yanzu gaban shi faɗuwa yake, da ƙyar ya iya samun faɗin, na yi mummunan mafarki ne, na yi mummunan mafarki ne Amina. Kin san kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu akan faɗin mafarki marasa kyau, don haka ke dai mu saka swaswa addu'a, tana tsananin buƙatar ta. Sosai gugu ta rikice, ta ɗora hannunta a kai tana salati. Malam, Allah dai ya sa lafiya, don Allah ka faɗa min me ka gani, me ya samu ‘yata? Tana cikin matsala, iyakar abin da zan iya faɗa miki kenan, tana kuma da buƙatar addu'a, don haka sai mu tashi tsaye, mu ƙara tashi tsaye, mu faɗa wa Allah. Gabanta ta dafe saboda tsananin faɗuwar da yake ji, take kamar ƙafarta ba za ta iya ɗaukar gangar jikinta ba, don haka ta nemi wuri ta zauna, sai kaɗan kanta take tana kaɗa kanta kamar ƙadangarwa. Allah ya sa babu abin da ya samu ‘yata Hasu. Hasu kuwa har gari ya waye bata daina addu'a da karatun Alkur'ani mai girma ba. Runtse bata runtsa ba, hakan ya sa kanta ya rinƙa yi mata wani azabar ciwo kamar zai fashe, haka take jin shi. Su kuwa Barira da Gaje su ma sun yi tagumi tun lokacin da suka tashi daga bacci. Wannan wani irin hali ne suke ciki? Jatau ya zame musu masifa a rayuwarsu. Su fata ma suke Allah ya ɗauki rayuwarsu akan wannan wahalar da suke sha. Babu kwanciyar hankali, kullum cikin tashin hankali da masifa suke ciki. Ya Allah, kai kaɗai ka san halin da muke ciki. Allah, idan mutuwa ita ce alkhairi a gare mu, ina fatan ka ɗauki rayuwata ko zan samu sassauci. Gaje zai ta faɗi haka tare da fashewa da kuka na tsoro. Kallo ɗaya za a yi musu a san suna cike da tashin hankali. Hawaye ya gama bushewa fuskokinsu. Suna cikin haka Jatau ya shigo ɗakin, ganin halin da suke ciki yasa ya fashe da wata irin muguwar dariya ta mugunta. Tashin hankali yanzu kuka fara gani, in dai takamar ku taurin kai to da tsaurin ido to ba ku ga komai ba, sai yanzu za ku fara. Don haka sai ku ɗauri aniyar da ja da matsafa irin mu, sai mu ga kowaye zai yi nasara. Ya ƙara fashewa da dariya tare da barin ɗakin. A garu kuwa yinin ranar haka babba ya yi shi cike da fargaba da tashin hankali. Lallai matsala ce mai girma, saboda ta yadda ya ga su ta zo masa ya tabbatar da akwai damuwa. Hakan ya sa ya samu gwaggo zaune, ita ma ta yi tagumi cike da tashin hankali. Wurin zama ya nema ya fuskance ta. Ni kam ina ganin zan shirya in tafi wurin Hasu don in ga halin da take ciki, saboda bai kamata yadda na ganta kuma a ce na zauna ba. Don haka zan tafi da kaɗan daga cikin kayayyakin aikina, saboda in har wani cutar ta fa Ba zan in har wani ya cuce ta fa ba zan ƙyale shi ba. Don haka ki har haɗa min kayayyaki na, gobe zan kama hanya. Zan yi mata aiki sai in tafi. Kin ga daga nan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Yinin ranar da a haka nan su suka yi shiga yunwa ga gajiya wahala, hatta da magana ta gagare su. Suna cikin haka Jatau ya shigo ta ƙofar baya kamar yadda ya saba, shi yake kawo musu abinci idan an kawo daga gidan su Gaje, saboda babu wanda zai iya shiga gidan sai shi, hakan kuma babu wanda zai iya fita sai shi. Bayan ya miƙa wa Gaje abinci ya kwashe da dariya mai cike da ƙeta da mugunta. Za ku dawwama a cikin wannan rayuwa ne? Sai na yi yadda ne har abincin ma aka daina kawo muku. Yanzu ma abin da yasa nake bari a kawo don ba na son in shiga zargi ne, saboda daina zuwa gidan da Gaje ta yi, na ce musu ba kya da lafiya ne kuma ciwo mai tsanani yanda babu wanda zai iya ziyartar ki. Don haka ne ma kullum idan an kawo abinci a ƙofar baya ake jira na, sai idan na je nake karɓowa. Kun ga kenan babu wanda zai taɓa zargina da wani abu. Mu cutar da ku ni da dodona yadda muke so, a ƙarshe mu musulmantar da rayuwarku. Ya ƙara kwashewa da dariya. Har su ce ta tashi da babu tsoro ko kaɗan a idanta, duk da tana jin tsoron amma fa ta yi ƙoƙarin kawar da shi, domin ta yi ta maza sai ba fulatana amma ban da babarbariya. Kallon Jatau ta yi cikin ido ta ce, bari ka ji wani abu Jatau, mu da yardan Allah muka dogara, kuma insha Allah a kodayaushe mu ne da yin nasara, saboda duk wanda ya riƙe Allah baya taɓa taɓewa. Kuma alhamdulillah ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ko yanzu rayuwar mu ta zo ƙarshe, duk da na san idan muka mutu daga Allah ne, to duk cikin ku kai da kayan tsafinka naka babu wanda ya isa ya ɗauki rayuwar mu sai Allah. To na ci riba tunda ni ma na samu nasara a kanku. Addu'a ta ƙona ɗaya daga cikin kayan tsafin ku, sannan kuma duk iya tsafin na kuma na raina shi, tunda idan na yi addu'a guduwa kayan tsafin suke yi. Don haka ka ja tsumman bakinka ka yi gaba. Cike da fushi Jatau ya ɗaga hannun shi zai mariya su, wanda ya daidai da ɗaga hannun babba yana addu'a. Ya Allah ka kare mun yarinyar nan da kariyarka mafificiya. Allah da kai na dogara ya Allah, kai ka ce a roƙe ka a duk lokacin da bawa yake buƙatar taimako ko agaji. Allah ga hasu can, kai kaɗai ka san halin da take ciki. Allah ka fitar da ita dan zati da hikimarka, ka fitar da ita kamar yadda ka fitar da manzanka sallallahu alaihi wasallam daga sharrin kafiran Makka. Ya ci gaba da addu'a sosai yana faɗin ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, kamar yadda ya zo a cikin hadisil qudsi inda Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce, ina jin kunyar bawa na ya ambace ni da wannan suna ya rabbi har sau uku, ya roƙe ni wani abu kuma ban amsa mishi abun ba. To gare ku bayin Allah, ku kasance masu roƙo tare da tawassali. Duk lokacin da zaki addu'a ki sa a ranki Allah ya amsa, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kamun nan ki fara roƙon Allah, ki kasance zaki da tawali'u da tabbacin cewa ki kaddara a ranki Allah ya amshi addu'arki. Sannan kuma ki roƙi Allah a duk halin da kike ciki. Kada ki ce nan kaza ne ko nan kaza ne. Ko a ina kike ki roƙi Allah. In na ce ko ina, ina nufin ko ina. Hakanan kuma duk lokacin da zaki roƙi Allah, ki roƙe shi, kuma ki rinƙa yin tawassali da wasu abubuwa na alkhairi da suka faru ko ga magabata, annabawa, ko kuma ke karan kanki zaki masa kirari daga cikin tsarkakakkun sunayensa. Kin gane ai. Allah Ubangiji ya ba mu sa. Sannan da Allah a daina jinkiri wurin yin istighfari a rayuwa. Babban kuskure ne, saboda mala'ikan da ke rubuta laifi wanda yake hannun hagunki, mala'ikan da ke rubuta alkhairi na hannun damanki yana nema miki, yana sa shi ya jinkirta har tsawon wani lokaci bai rubuta miki aikin zunubi da kika yi ba. Kin ga kin gaggauta tuba bai ma je kan takaddanki ba. Saboda haka dan Allah mu riƙe istighfari da salatin annabi, domin salatin annabi haske ce ranar alkiyama a kanmu. Ni ma da Allah ina roƙon ko guda uku ne in an yi da Allah a ɗan min a ce wannan duk ne aka yi da Allah. Yauwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To wannan kenan. Sosai babba ke kuka tare da gurfana ya fuskanci gabas, hannun shi duk biyun ya haɗe su wuri ɗaya alamar roƙo.
Ta hannun Jatau ya makale yayyai ya isar da shi ga fuskar Hasu, amma ya kasa. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin ya dawo da shi daidai kuma ya kasa. A fusace hannu a makale ya bar wurin. Gaje ta kalli su, Barira ma ta kalli su. Wai kan baiwar Allah nan me kika taka ne? Suka tambaye ta su biyun a tare cike da mamaki. Babu abun da na taka sai addu'a. Addu'a ce take kare mu mu duka a kowane lokaci, duk da yanzu ma ban yi addu'ar ba. Har sakin jikina na yi da niyyar jin saukar mari kuma sai wannan abun hakan ya kasance. Don haka daga Allah ne, Hasu ta faɗa ita ma kanta mamakin abun da ke. Haka Jatau ya shiga rumbu, har yanzu hannun shi bai saki ba. A hankali ya shiga cikin rumbun yana ƙara kallon hannun shi. Gaban gadon Dodo ya tsaya ya ce, ka ga yadda hannuna ya koma ya Dodo na? Kallon shi Dodo ya yi, ya kuma kallon hannun shi sosai da kyau. Ya ce, garin ya hakan ta kasance Jatau? Na ɗaga hannuna da nufin marinta ne, kawai sai jin shi ne ya makale, har marin nata ma na kasa. Cike ta kai Dodo ya ce, wace ce ta yi maka haka? Da ƙarfi ya yi magana yana ƙara kallon hannun Jatau da ya makale. Har ma sai ka tambayi wadda ta yi mishi haka kenan? Ai bai kamata ka tambaya ba, saboda kai ma kanka ka san ko wace ce. Matar Dodo ta faɗi wannan maganar ita ma ɗin cikin cike da fushi. Wata irin ƙara Dodo ya sake da ƙarfin gaske na jujjuya kanshi, na san ba wanda zai aikata maka haka in ba wannan makirar yarinyar Hasu ba. Wannan yarinyar wai ita wace irin yarinya ce? Yarinya tana neman tafi ƙarfin mu, wai me mata taka ne? Ya kamata fa mu ƙara tashi mata tsaye, mu yi ƙoƙarin kawar da ita. Haka ne mijina, abin da ya kamata ka yi tun baya kenan. Sai ka ce wai ka fi so mu sakar musu da rashin kwanciyar hankali sannan a yi musu duk abin da ya dace. Amma ka ga yanzu idan aka yi musu mai baki ɗaya shi kenan mun samu kwanciyar hankali. Matar Dodo ce ta faɗi haka har da murnar mugunta a cikinta. Ba za mu yi musu komai ba yau. Ba za mu yi musu komai yau ba. Ba za mu iya zuwa inda suke ba, saboda idan ma ta yi wani shiri yau duk shirin ya lalace. Kun ga idan ba mu je yau ba sai gobe za ta yi tsammanin gobe za mu je. Sai ta saki jikinta sosai ta yi bacci. Daga nan ne kuma sai in yi tsafin da zan iya yi don ɗauko ta in kawo muku cikin rumbun nan. Idan na kawo ta shi kenan ta da ta ƙare, ba za ta iya yin komai ba sai yadda muka yi da ita. Duk ta wancan sauran matan mai sauƙi ne. Cikin lokaci ɗaya ma za mu iya gamawa da su su. Wannan shawara ce mai kyau ya Dodona. Ka yi musu duk abin da ka ga dama, Jatau ya faɗa. Yanzu babu wani abu da za a yi min hannuna ya gyaru. Yanzu zan gyara maka hannunka kuwa, Dodo ya yi maganar bayan ya runtse idon shi. Hasken wuta ya rinka fitarwa daga bakin shi yana isar da shi a hannun Jatau. Haka ya rinka yi amma har yanzu hannun Jatau bai gyaru ba. Sai da ya maimaita sa uku amma ko alamar gyaruwa hannun bai yi ba. Ƙarshe dai buɗe ido dodon shi yayi yana mamakin hakan. Duk tsafin da ya yi ta yaya za a ce hannun bai gyaru ba? Jatau, hannunka ba zai taɓa miƙewa ba tunda har na yi tsafin nan bai miƙe ba. Ban ga abin da zai sa ya miƙe ba. Kuka Jatau ya fashe da shi ya ƙara kallon hannun. Ya ɗan lanƙwashe sai kuma yatsunsa suka ɓaɓɓantare baki ɗayansu. Shi kenan haka zai dawo mutum da dai Dodo ya ce ba zai taɓa gyaruwa ba. Ko da Jatau ya fita daga gidan mutane kowa ya ringa tambayarsa abin da ya samu hannun shi, amma cewa kawai yake ya buge hannun ne shine ya hakan. A cikin wannan daren babu abin da ya zama ya zo musu duk da zaman jiran da suke, amma har asuba ta yi babu abin da ya zo. Hakan yasa suka fara tunanin ko an ƙyale su ne. Amma su ita kanta ta san an yi musu dabara ne kawai don a samu damar zuwa musu gobe, don an san za su saki jikinsu. Tun da asuba Babba ya fara shiri sai da Goggo ta amsa masa addu'a sosai sannan ya ɗauki kayan shi ya kama hanyar barin garin. Ya yi sa'a kuwa ya samu mashin ya kawo wani matafi, don haka ya tsayar da mashin ɗin ya kai shi har cikin garin Yola. A can ne ya samu mota kai tsaye wadda za ta kai shi har Sokoto. Abunka gaba ƙauyen mutum, duk inda aka shiga sai rarraba ido yake yana kallon abubuwan da bai taɓa gani ba. Saboda shi tun da yake bai taɓa barin Yola ba. A ɓangaren yana Allah kuwa ya je gidan Mati ya samu yana zaune shi da Larai, shi ma zaman yayi ya fuskance su. Yaya, ina yini? Larai ta faɗa bayan ta sanar da kanta ƙasa alamar jin kunya. Lafiya ƙalau Larai, ya yaran? Lafiya lau, ba su dawo daga makaranta ba. Ta ba shi amsa tare da komawa wurin zamanta na da ta zauna. Shi ma Mati ɗin gaishe shi ya amsa, sannan ku kamar yadda na faɗa maka cewa zan zo shi ɗin ne na zo. Game da maganar Kande ne, wanda ka nemi ka mayar da ni shashasha wanda bai san abin da yake ba.
Ta yaya zaka ce wai kai baka taɓa yin wata ƴa mai irin sunan ba, amma kuma kana tunanin ka taɓa yin ta wai ta mutu tun da daɗewa? Sam wannan ba magana ba ce. Idan ma sayar da ita kai ko kuma ka ɓatar da ita kai, dole ka fito fili ka faɗa min. Ba wai ɓoye-ɓoye ba, mun wuce lokacin da hakan za ta shiga tsakaninmu. Kai ƙanina ne na ɗan uwanka, ni ɗan uwanka ne. Baka da wanda ya fi ni, haka ni ma bana da wanda ya fi ka. Don haka kar ka ji komai. Ka faɗa min gaskiya, ni mai rufa maka asiri ne a kowane hali. Ya ƙarisa maganar bayan ya fuskance su. Shiru Mati yayi yana ƙara nazari. Shi dai ya san har ga Allah iyakar gaskiyar kenan. Baki ɗaya ya rasa inda yana Allah ya dosa. Ita kanta Larai ɗin hakan ne. Tun da yake magana ta ajiye hankalinta wuri ɗaya wai ko za ta iya tuna wani abu, amma ta kasa. Hakan yasa ta buɗe baki ta ce, ka yi haƙuri yaya na Allah. Amma fa ni kaina ban san inda zancen naka ya dosa ba. Haka Baba Haja kakata ta same mu da wannan maganar, wanda hakan ne ya sa mata ajali. Dan Allah kai mana yadda za mu gane. Shiru ya na Allah ya yi jikin shi sukuku, har dai da gaske suka yi ba su san Kande ba, lallai akwai matsala babba. Ta ya za a haifi ya da su haifi ya da cikin su kuma wai su ce ba san ta ba? Akwai dai wata ɓoyayya a ƙasa wanda Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Bayan yana Allah ya gama maganar zuci ne ya ce, ni dai fata na Allah ya sa ba sayar da yarinyar nan kuka yi ba, amma fa wannan maganar a duba ce, kuma a saka ta a ma'auni a auna ta. Kan dafa ƴarku ce ta cikin ku nake nufi. Tabbas ni kaina na jima ina tunanin wannan al'amarin. Tun lokacin da na ji wani abu tamkar mashi ya soke min gefen zuciyata, tun daga lokacin na samu kaina da tunanin kamar na taɓa yin ƴar uwa Kande, amma kuma na yi ƙoƙarin tuna ta na kasa. Kullum na kwanta bacci sai tunaninta ya faɗo min, amma sai in yi ƙoƙarin kawar da shi. Lokaci ɗaya kuma na samu kaina da manta ta baki ɗaya daga rayuwata. Sai bayan mutuwar Baba Haja ne na sake ajiye hankalina. Na samu malaminmu da magana, shine ce zai min istihara akan maganar Kande, in same shi bayan kwana 3. Bayan kwana 3 na same shi, ce in yi haƙuri, ya yi istihara amma bai ga komai ba. Ya sake bani haƙuri cewa zai ci gaba da yi min istihara, insha Allah yana sa ran Allah zai gwada masa komai. Haka na rinka zuwa wurin shi ko da yaushe yana ƙara bani haƙuri. Sai yau na je wurin shi yake sanar min abubuwa da ya gani a istihara. Ya shaida min cewa Kande tana wurin ɗaya daga cikin manya-manyan shaƙiƙan babanmu. Bai ga inda take kai tsaye ba, amma fa wurin makusancin shi ne take, sannan kuma ya ajiye ta bai mata komai ba, sai dai kuma tana cikin matsanancin hali. An kashe bakin kowa daga cikin dangin Kande, shi yasa kowa ya manta da ita. Ni ma ɗin an samu matsala ne wurin rufe bakina, yasa nake ɗan tuna ta kaɗan kaɗan. Audu ne ya jefo waɗannan maganar tare da hawaye zafafa daga idon shi. Yana Allah ne ya miƙe tsaye ce, babu wanda zai yi haka sai Jatau mai sa'a. Tabbas shine kaɗai zai iya aikata haka. Wallahi kawu, ni kaina tunanin da ni kenan. Tun lokacin da malam yake faɗa min ban yi tunanin kowa ba sai Jatau mai sa'a. Audu ya faɗa yana kallon Mati. Cike da tashin hankali Mati ya shaya ƙyauyen Audu. Wannan wani irin sharri ne kake ƙoƙarin kullawa abokina Jatau? Eh Audu, me ya maka? Yanzu duk irin soyayyar da yake gwada min ni mahaifinka, sai da haka zaka saka mishi? Sai da haka zaka bi shi? Baka kyauta min ba Audu, baka kyauta min ba kwata-kwata. Baka kyauta wa Jatau mai sa'a a abokina ba, baka masa adalci ba. Da ƙarfi yana Allah ya ja Audu ya ce, Mati, ka saki yaron nan na ce. Mati bai da yadda zai yi dan dole ya saki Audu tare da komawa ƙasa ya zauna cike da tsanar Audu. Ka zo mu tafi gida Jatau ɗin. Gidan Jatau ɗin aman. Da ƙarfi yana Allah ya ja Audu ya ce, Mati, ka saki yaron nan na ce. Mati bai da yadda zan yi dole ya saki Audu tare da komawa ƙasa ya zauna cike da tsanar Audu. Ka zo mu tafi gidan Jatau ɗin yanzu yanzun nan. Za a yi ta ta ƙare, duk inda ya kai kan sai ya faɗi, ko kuma yau ƙarshen shi ya zo. Yana Allah ya faɗa bayan ya kama hannun Audu sun fita. Larai ma hijabinta ta saka ta bi bayan su, su ma sauran Basira da Talle bin su suka yi. Ganin Haja ya sa Mati ma bin bayan su saboda baya son yayan shi ya aikata wani mummunan abu akan abokinsa Jatau. Isarsa ƙofar gidan Jatau ta yi daidai da isar babban Hasu da tambaya ya isa gidan a lokacin har magariba ta yi. Kicibu suka yi a kusa da gidan Jatau. A hankali babba ya taka zuwa inda suke, hannu ya miƙa wa yana Allah suka gaisa, sannan ya ce, don Allah malam tambaya nake. To Allah ya sa na sani, yana Allah ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmushi. Gidan Jatau mai sa'a nake tambaya. Babba ya tambaya yana Allah. An kwatanta min wai an ce ta nan ne gidan. Ina nufin Jatau mijin Hafsatu.
Kwanan nan ba a fi wata 5 zuwa 6 ba ya yo sabon aure, ya auro wata Bafulatana. Yana neman ci gaba da bayani irin nasu na Fulani, yana Allah ya dakatar da shi ta hanyar faɗin. In ka so na gane wanda kake nufi, ni ma gidan shi za mu je ai. Gashi can wanda yake fuskantar mu. Cike da mamaki babba yake kallon gidan. Gida ne babba mai kyau sosai, ginin jar ƙasa. A duk ƙauyen Bago babu gida mai kyau kamar gidan Jatau. Gaban siya na Allah suka yi, babba yana biye da su a baya rataye da buhun baƙon shi. Sai wukar shi haɓar kada ya tattare gefenta. Wuyan shi ya sarƙafa makamanciyar sanda ya riƙe da hannun damar shi. A daidai ƙofar gidan Jatau suka dakata, kasantuwar makeken fili da suka rinka gani a wurin. Bayan kuma kafin su ƙariso suna ganin gidan lafiya lau. Kallon kallo suka rinka bin junansu da shi, ni kam ko dai idona ne yake min haka. Fili kawai nake gani kamar babu gida a nan, yana Allah ya faɗa haɗe da waigen babba da shi ɗin ma shi yake kallo. Mu shiga ta cikin filin mu gani to. Audu ya faɗa yana kallon baban shi, Mati cike da tsoro, don ya san yau haɗuwar shi da baban shi ba za ta musu daɗi ba. Shawarar Audun kuwa suka bi, rankas suka yi ƙoƙarin shiga filin, sai dai kuma me ruwa suka gani malale a cikin filin wanda ko ƙarshensa ba sa gani. Sake kallon junansa suka yi cike da mamaki, sun kasa shiga ruwan kuma su ba su juya baya ba. An samu akasi kuma, ni ban iya ruwa ba, hasali ma tsoron ruwa nake saboda har jiri yake ɗiba ta idan na yi kusanci da ruwa, don haka sai dai mu koma sai wani lokacin. Ina jin har da yanayin damunar da ake ciki ne ya sa ruwa yake kwanciya a nan. Barin ma kuma dama gangare ne wurin, iyana Allah ne ya faɗi haka tare da ƙoƙarin komawa baya. Baya son ya faɗi wata magana ɓatanci game da Jatau, saboda yana gudun ko babban makusancin Jatau ne. Ni da nake fillo tsoron ruwan me zan ji, ni da nake fillo tsoron ruwan me zan ji, ai na wuce na ji tsoron ruwa, ni da nake Bafulata ne. Ku bari na shiga, idan na shiga sai in ji mai zurfi ne ko mara zurfi ne. Kun ga idan ba mai zurfi ba ne kawai sai kuma ku biyo ni mu shiga, saboda ni dai a tsananin buƙaci nake da ganin halin da ‘yata take ciki. Ba na son in ƙara kwana ba tare da na ganta ba. Babba ya faɗa bayan ya tsoma kafar shi a cikin ruwan. Kun ga kuwa ba shi da wani zurfi, ga iyakar inda kafata ta shiga. Ya gwada musu kafar, hakan ya sa su ma suka tsoma tasu kafar a cikin ruwan. Nan da nan kuwa suka ci karo da tafiyarsu. Sun yi tafiya sun kai kimanin tsakiyar ruwa suka rinka ganin namun daji irin su zaki, damusa, giwa da sauran nau'o'in namomin daji masu cutarwa. Take gaban su yawo faɗuwa, hankalinsu in yayi dubu ya tashi, duk suka makalkale junansu, barin malarai da ta gama firgita da cewa ganin wannan dabbobin za su iya halaka su. Babba kam ko a jikin shi saboda wanda suka fi su ma ya sha haɗuwa da su, don haka bai ji tsoron komai ba, ya sa sandar shi ya rinka korar su da ita. Dama kuma sandar tashi tare take da ayoyin Allah. A kowace rana sai ya tofe ta da addu'o'i da ayoyin Allah saboda gudun irin haka dama. Saboda shi mutum ne mai yawan shiga daji iri-iri, to kuma bai san kalar abubuwan da zai ci karo da su ba, don haka baya barin sandar shi a haka. Take kuwa dabbobin suka rinka ja da baya cikin lokaci kaɗan sai gashi ko bushin su babu. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba masu yaran Allah ba, sun yi mamaki sosai saboda ko alamar tsoro babba ba shi da shi. Ci gaba da tafiyar suka yi a cikin ruwa har sai da suka kai ƙarshen ruwan daidai babu alamar gidan Jatau, tunda abun baya ba su tsoro har ta kai ga sun fara tsorata. Wai gidan Jatau da zarar an shiga kwana shine yake fuskantar mutum, amma sai gashi yau babu shi babu alamar shi. To ko dai ruwa ya shafe shi ne? Audu ya faɗa cike da natsuwa. Wani irin ruwa ya shafe shi kuma? Tsayuwar mu bawan Allah nan yana tambayar mu ma fa ina hangen gidan. Kai da sakil dai kam, Larai ta faɗa saboda ita dai kam ta fara tsorata da wannan al'amarin. Ni dai gaskiya mu ƙara haƙura mu koma gida. Ni ma dai da abun da zan faɗa kenan, kika riga ni inna. Kar mu je fa garin neman ƙiba mu samo rama, mu je mu kai kanmu ga halaka. Muna ji muna gani, Talle ya faɗa dan shi ma tsoron yake ji sosai yanzu. A radin Allah babu inda zan je, ina nan sai na gano inda ‘yata take, saboda ba zan yarda ta sake kwantawa a cikin matsanancin halin da take ciki ba. Ku dai kawai ku tafi, ku kwatanta min gidan, ku kwatanta min gidanku yadda idan na gano gidan zan neme ku, da fatan in gwada muku shi. Babba ya faɗa bayan ya sauke jakar shi saboda ya gaji sosai. ‘Yar gorar shi ya fito daga cikin Jakar bako ɗin. A hankali ya fara alwala suna kallon shi. Yanda yake alwala kanshi ya bambanta da yadda aka umarci bayi su yi. Kallona suka yi suka ce, "Kai sista, ki ga yadda yake alwala fa, kamar ba yadda ake koyar da ai ba." Carab Zara ta ce, "Ni ma dai magana da nake kenan a zuciyata, ko riga ni a fili, na riga ku a zuci." Murmushi na murmushi. Amma wannan alwalar da yake akwai ta a sunna, ta zo a cikin wani hadisi na kwatanta mana yadda za mu yi ta. Ita ma kanta wata hikimar kariya ce. Sannan kuma mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi yin ta a lokacin da suke neman agaji, ko kuma suke saurin yayin tafiya yaƙi, ko kuma idan ba sa da wadataccen ruwa. Ita dai alwalar ana yin ta kamar haka. To, ga yadda ake alwalar dai kamar haka. Zan dangwale ruwa makimanci a hannuna, sai in wanke tafukan hannuna duka biyu. Zan sake dangwala wani in kurkure baki in tofar kamar dai yadda zan yi sananniyar alwala wadda kowa ke yi. Daga nan zan shaƙa ruwa, sannan in ɗan dangwali kaɗan in wanke fuskata. Duka kowanne shuɗi guda guda ne, daga fuska sai hannu, amma da ruwan da na wanke hannun dama sai na dangwali wani ba sai na da amma da ruwan da na wanke hannun dama ba sai na dangwali wani ba. Da kumfa-kumfan shi zan wanke hannun hagun, daga nan sai in ci gaba da dangwala ina wanke sauran guraben da suka rage har in kammala. Lallai kam kin ga ko yanzu mun karu da wannan, Zara ta faɗa tana kallo na. Suna kallon Babba har ya gama alwalar ya fuskanci alƙibla. Su ba su tafi ba, ba kuma su nemi izinin wurin zama ba, saboda gajiya, iya gajiya sun yi ta. Ko tafiyar da suka yi a cikin ruwa kanta mai tsawo ce. Bayan Babba ya gama sallar ne ya ɗaga hannun shi ya roki Allah sosai akan ya bayyanar musu da gidan Jatau. Ajiye hannun shi kenan kamar wasa ginin gidan Jatau ya rinka saukowa daga can bayan su. Ashe da masu riga da sun wuce shi tun da jimawa. Daga kansu suka yi kamar wasa kuwa suka ga gidan Jatau. Hankalinsu ya ƙara tashi sosai, sai da Babba ya gama addu'a sosai sannan ya tashi ya yi gaba, suna biye da shi a baya. Baki ɗayansu tsoro ya gama mamaye su. Shi kuma Babba bai wani tsoro ba, kawai dai yana mamakin wannan al'amarin ne. Babu wanda ya kuma faɗin komai face zuba idonsu da suka yi suna biye da Babba da ko alamar tsoro babu a tare da shi. Har yanzu dai yana makale da sandar shi a kafaɗa. Har cikin gidan suka shiga, Mati ya yi mamaki sosai saboda bai taɓa shiga gidan Jatau ba. Ƙofar bayan nan sai ta gaba. Bai taɓa shiga ta ƙofar baya ba sai ta gaba. Bai ma san akwai ta ba sai lokacin da ya faɗa masa, sanan ya bi lokacin da ruwa ya cika gidansa, wai a cewarsa. Yanzu kan sun tabbatar da lamarin Jatau akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Har da Mati ɗin kanshi ya gama tsorata da wannan lamarin. Idan ba gidan matsafi ba, wani gida ne zai rinka ɓacewa yana bullowa? Akwai dai ɓoyayyen al'amari wanda Allah kaɗai ya bar wa kansa sani, sai kuma shi Jatau ɗin. Da wannan maganar suka ƙarisa cikin gidan, sai dai kuma abun mamaki, kamar kango haka suka rinka ganin gidan, irin tsofaffin gidajen nan wanda an daɗe da shigar su aka fita, saboda ko rufi babu a kaf ɗakunan gidan, sannan katangun wasu duk sun rushe. Duk wannan abubuwan da ke faruwa, Jatau na cikin rumbun shi hankalinsa tashe. Dodo ya yi tsafi a wata 'yar ƙwarya, suna ganin su Babba tun farkon zuwan su har yanzu da suka shigo gidan. Babban tashin hankalin Jatau bai wuce ganin yana Allah da mutane da yawa ba. Ya san tabbas akwai magana, idan ba haka ba me zai kawo su har da wannan gayyar haka? Shikenan yau asirin su zai tono. Dodo ne ya ƙoƙarin kwantar masa da hankali ta hanyar faɗin, "Kar ka damu Jatau, na maka alkawarin babu abun da za su gani a cikin gidan nan. Yadda suka zo haka za su tafi ba tare da sun ga komai ba. Ka saki jikinka kawai, na ma gama maka aikin." Hankalin Jatau ya ɗan kwanta amma ba sosai ba, har yanzu jikin shi bai daina rawa ba, yana ƙara tuno furucin da baban shi ya masa kafin ya rasu, na cewa idan har yayi kuskuren asirin su ya tono, ko da mutum ɗaya ne ya san halin da yake ciki, to shi fa tashi ta ƙare. Bai ankara ba ya ji hawaye suna sintiri a bisa gadon shi. Jan shi Dodo ya ɗora a bisa cinyar shi, amma tsabar girman Dodo sai yayi kamar bai ɗora komai ba. Da sauri Jatau ya sauka daga bisa cinyar saboda wasu ƙayoyi da suka rinka sokar shi. Su Babba kuwa har ya hana Allah ya ce kawai su Hajara su tafi, ta yi ruwa ne ya cinye gidan suka tafi. Su riga sun tafi, amma fa san Baffa ya ce shi ba zai tafi ba, saboda shi kan jikinsa ya bashi nan ne gidan, don haka sai dai su tafi, amma shi yana nan. Mati ya ce, ku dai ci gaba da biye wa shirmen wannan Bafulatanin, bayan kuma kun san Bafulatani da wauta. Nan idan kuka ga alamar, ina kuka ga alamar akwai mutane a ciki da har za ku nemi guri ku zauna ku biye mazancinsa bayan kun san su da wauta? Jatau kam da alama ya tashi, to ka kama bakin ka kai kuma. Ganin har yanzu Baffa ba shi da niyyar bin su yasa yana Allah ya ce, bawan Allah, ka tashi mu tafi mana, babu kowa a gidan nan, gashi har duhu ya fara. Ba wai na ƙi taku ba ne, amma fa ina ji a jikina ‘yata tana cikin gidan nan, Baffa ya faɗa bayan ya nemi wuri ya zauna. Ku samu ku yi sallar magariba kar lokaci ya fita. Kun san ita ƙaramin lokaci ne da ita. Ni kam na yi kasaru tun a hanya, na haɗa da isha. Eh, kai ma kuma ka yi magana, amma kuma ina za mu yi sallah a nan bayan kuma ko ruwa babu? Larai ta faɗa tana kallon Mati mijinta. Ku dai ku dage da bin maganar Bafulatani wanda babu magana mai ma'ana a tare da shi sai dai shirme da wauta irin nasu na mutanen jeji. Haba Mati, wannan wani irin furuci ne da kake na cin fuska? Ka san kuwa cin fuska ba shi da kyau a addinin Musulunci? Yana Allah ya faɗa yana kallon Mati. Shiru yayi cike da tsanar Babba. Shi dai haka kawai ya ji mutumin bai yi masa ba. Shi ko Babba murmushi kawai yayi ya kalli Mati. Duk da Mati din ya girmi Babba, amma kuma aiko tsakanin manya da yara akwai girmamawa. Ba wai dan kaga kai ne babba a wuri ka rinka yi ma ƙarami wulakanci ba. A hankali ya suke jiyo muryar shi, muryoyi wanda ta rasa ta inda suke fita. Tana jin muryoyin a kusa da su ne, sannan kuma ta san muryan ɗaya daga ciki. Amma kasantuwar ba sosai muryar ke fita ba yasa ta kasa tantance ko ta wace ce. Sannan kuma a halin da suke ciki ba su taɓa tsammanin akwai wanda zai zo inda suke ba. Hakan yasa ta kawar da tunanin kawai, saboda su Gaje ba su da damar ma jin muryoyin. Ita ce kawai take jin muryar mutanen. Jin muryoyin suna ƙara yawaita yasa ta miƙewa tsaye, ni kan zan fita in ga ko me ke faruwa. Cikin tsoro Barira ta ce, kar ki fita Hafsatu. Baki san ko wata siga ba ce suka ɗauko ta hanyar halaka mu. Dan Allah na roƙe ki, ki tsaya kar ki fita, ta fashe da kuka. Idan kuma za ki fita to sai dai mu fita tare, dan ba za mu bare ki tafi ke kaɗai ba. Duk abin da zai same ki ya same mu tare. Maganar ki gaskiya ne Barira, sai dai mu tafi tare, Gaje ta faɗa tare da miƙewa tsaye, saboda har yanzu su bata zauna ba. Gabanta mummunar faɗuwa yake saboda muryar da take ji. Hanyar fita ɗin kuwa suka gama suka su ukun gaba ɗaya. Aiko suna fita inda suka ji murya ta fi ƙarfin suka, inda suke jin muryan ta fi ƙarfi ta nan suke dosa, wato inda su Babba suke. A hankali cike da fargaba suke tafiya, ga fitilar kwai a hannun Hasu da ta yo gaba sai rarraba ido take. Cikin sanda suke tafiya har suka isa inda muryar ke fita sosai. Cike da al'ajabi ta ce, Babba, da ƙarfi sai da ya jiyo ta. Da sauri ta saki fitilar hannunta ƙasa ta ƙarisa wurin babban ta rungume shi cike da farin ciki. Take kuma sai hawaye wanda ta rasa ko nawa hawayen na menene. Ke shirwa suna. Ba gashi na zo gare ki ba yanzu. Babban nata ya faɗa cike da rarrashi. Babba, ashe Jatau mugu ne, matsafi ne aka aura min shi. Ta faɗa tare da rushewa da wani kukan. Yana Allah da ke tsaye sai da ya zabura jin furucin Hasu. Lallai biri ya yi kama da mutum. Da sauri ya matso inda take ce, yarinya, me yasa kika faɗi haka? Ina Jatau ɗin yake? Ni ma ban sani ba. Kawai ta iya furta masa, sannan ta ci gaba da kukanta. A daidai lokacin su Gaje suka ƙariso inda suke, hannun Barira riƙe da fitilar da Hasu ta saki. Ki ajiye hankalinki wuri ɗaya, ki mana bayani, kin ji? Babu abin da za su iya yi miki insha Allah, tun da gani tare da ke. Babba ya faɗa cikin sigar rarrashin yar tashi. Cikin natsuwa kuwa su ta sanar da su kaf abin da ta sani tun daga farko har ƙarshe, bata ɓoye musu ba. Dan abin da ta manta bata faɗa ba sai su Gaje suka faɗe shi, ba su rage ba. Mutuwar tsaye ce yayi, ya ma rasa abin da zai faɗa sai kallo da yake bin su da shi. Sauran ma dai duk kanwar ja ce. Audu kam bai yi mamaki ba saboda dama malaminsa ya faɗa masa hakan, sai dai bai fito zahiri ya faɗa masa komai ba. To, ya isa haka, ya isa ‘yata, ki daina kukan nan, bana son shi, kin yi ƙoƙari sosai.
Kuma na yaba miki, lallai kun ga muhimmancin addu'a sosai, saboda inda a ce babu ita da tuni na san sun gama da ku. Ku ƙara dagewa sosai, sannan kuma na san tun da muka shiga nan ba lallai mu fita da sauƙi ba. Ba na tunanin za su bar mu mu fita har sai mun gama da su. Don hakan ku mu daure mu kwana a nan kafin safiya ta yi. Sai dai kuma sai an daure, saboda ba za su ƙyale mu haka kawai ba. Amma babu komai, na san abin da zan yi. Ku dai yi ƙoƙari ku yi sallah. Gashi ina je har isha ma ta yi. Maganar ka gaskiya ce, malam. Matsafa irin su Jatau dama ba za su bar mu mu fita daga gidansu da sauƙi ba. Shi yasa gidan ya rinka zama abubuwa iri-iri kafin mu shige shi. Lallai kuwa sai mun tashi tsaye, dole mu hana idanuwan mu bacci a wannan daren domin kariyar kanmu. Yana Allah ne ya faɗi wannan magana cike da al'ajabin wannan al'amarin. Da sauri Larai ta matsa inda su take. Yarinya, ko kin ji labarin inda ya kai yata? Sunanta Kande. Cike da tashin hankali ta yi wannan magana tare da kama kafaɗa su da hannunta na dama. Gaskiya mama ban sani ba, amma fa kusan duk abin da zai samu a cikin wancan rumbun, duk abin da zai samu a cikin wancan rumbun nashi ya a cikin wancan rumbun nashi yake kaiwa, ko me ya samu. Ina miki fatan Allah dai ya sa ba jinin ta ya bayar ga dodon shi ba. Kuka Lare ta ƙara barkewa da shi, hankalinta ya ƙara tashi sosai. Mati kam ya ma rasa abin da zai faɗa, yanzu kam ya yarda da maganganun da suke yi. Sai kuma a yanzu yake ƙara tuno wasu abubuwa wanda suka faru a tsakaninsa wanda suka tabbatar masa da hakan. Lallai Jatau matsafi ne, shine bai sani ba. Cike da al'ajabi suke har Gaje ta kawo musu ruwan alwala da tabarma. Take kuwa suka yi sallah suka sanar da Allah matsalolinsu. Bayan sun idar da suka zauna, kowa ya jugum-jugum yana tunani. Suna fatan Allah ya ba su nasara akan wannan azzalumin da kayan tsafin shi. Ko da yake Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ai to ba a nan take ba. Jatau ne har yanzu hankalinsa bai kwanta ba, musamman yanzu da ya ga sasu sun je inda su suke har sun labarta musu komai. Shikenan tawa ta ƙare ni Jatau. Shikenan asiri na ya tono, na shiga uku na lalace, ya faɗa kamar zautacce. Shi kanshi Dodo da matar shi kamar zautattu haka suka koma. Sun rasa yadda aka yi tsafin ya ƙi tasiri ga hasu da kuma mutanen da suka shigo gidan a wannan lokacin. Ta ‘yar ƙaramar ƙofar rumbun Jatau ya leƙa nan, idon shi ya ƙara hango mishi su Babba da har yanzu bai saki su ba. Ƙara kwantar mata da hankali kawai yake. Dodo ne cike da tashin hankali da firgici ya ce, na ji sun ce wai a nan za su kwana. Don haka dole mu san yadda za mu gama da su a cikin daren nan. Don haka Jatau, ka yi ƙoƙarin fita ka samo mana wadataccen jini a cikin daren nan. Za mu sha ni da matata da yarana uku. Na maka alƙawarin zan kawar maka da su su duka da ke wurin can. Jatau, kai amana da ne. Mahaifinka ya damƙa min amanarka, don haka dole in maka abin da kake so. Dole na in faranta maka rai, ba zan taɓa bari asirinka ya tonu ba. Kar ka damu, kaji? Daga kai kawai Jatau yayi, wai ba wai don hankalin shi ya kwanta ba. Har yanzu yana ƙara leƙen su ta ‘yar ƙofar, yana tunanin shi kenan sasu sun faɗa musu komai. Gashi kuma har da mati abokin shi da duk zaman su bai taɓa sanin halin shi ba. Yanzu kam ya tabbatar da ya sani. To ya za in fita ya dodona? Saboda ba na son su ganni. Idan har suka ganni to fa komai zai iya za su iya yi min. Jatau ya faɗa yana kallon dodon shi cikin rauni da fargaba sosai. Ka runtse idon ka kawai zaka fita, idan ka tashi dawowa ma kawai ka runtse idon naka zaka dawo. Dodon nashi ya faɗa yana mai ma Jatau murmushi. Nan da nan kuwa Jatau ya dawo cikin rumbu, yana bullowa yara biyu ma suka bullo har da leɓo dodo. Ya suda sannan ya fara musu aiki. Jinin yaro ɗaya ya shanye sannan ya raba jinin ɗayan yaron kashi biyu. Matar shi ya ba ma rabi sannan ya ba yaran shi sauran rabin. Hakan yasa suka samu ƙarfi sosai tare da ɗaukar alwashin yau ɗin nan za su gama da su hasu. Don haka sai su dage. To, ku fa kun ji wai yau ɗin nan za su gama da su. To ni kuma na ce ba za su iya ba. To idan za su iya ma mu je a littafi na bakwai kuma littafi na ƙarshe don jin shin za su iya ko ba za su iya ba, kamar yadda na gaya muku. To mu haɗu dai a can, tunda na kalla alaman akwai abubuwan da suke shirin faruwa. To dai man na ce Bintu ba za ta ji ba, ko za ta ji ko ba za ta ji ba sai Allah.
Na wannan kwanan.
Ina ka gama.
Maganan ki na fita nan ba. To ai shikenan, a nan za mu dakata. Na manta ma abun yana yi muna ta surutu ko? To sai ku yi haƙuri da yanayin abun. Dama gashi da gulma wasu. Sai an ce kuma sai an haɗu a littafi na kaza, amma za ka ji ta ƙi ta labe tana son ta ji me za a ce. To ai kenan ba gulma muka yi ba, sai an jima.